To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin Donald Trump ya bi dare ya bambame cibiyoyin haɗa nukiliya na ƙasar Iran guda uku, yayin da ya amfani da wannan jirgin shine mafi tsada a ƙasar America domin ya kai dala biliyan 2. Sannan daga bisani ya saki wannan sabuwar takardar duk a daren jiya, inda yake cewa mun kaddamar da lugudan wuta a yankuna guda uku da ke ƙasar Iran, wanda wuri ne ko kuma ce muku cibiya ce ta hada makamashin kare. Da farko akwai Fordo, akwai Natanz, sannan akwai Isfahan. Ya ƙara tabbatar da duniya cewa fa a halin yanzu ma jiragen nan fa na B2 sun baro sararin samaniyan ƙasar Iran. Sannan ya ce yana taya ƙasar America murna da wannan gagarumin aiki da suka yi, wadda babu wata ƙasa da za ta iya aikata irin wannan aikin. Ƙarshe ce lokaci ne yanzu na zaman lafiya. Ta ɓangaren Iran kuwa, ga zazzafan martanin da Sayyid Abbas ya bayar, inda yake cewa ƙasar America wadda take da kujera a United Nation ta tafka babban kuskure, ko kuma in ce muku ta karya dokokin United Nation International Law sannan kuma NPT, biyo bayan farmakan cibiyar haɗa makamashin kare dangi na zaman lafiya na Iran. Sannan ya kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da su kasance a ankare biyo bayan wannan ɗabi'u na ta'addanci da ƙasar Amerika ta aikata musu. A ƙarshe ma ya rufe bayaninsa, za su yi duk abin da za su yi domin kare 'yantacciyar ƙasarsu. Ta nan da kamar yadda kuke gani, nan shine Fordo, sannan wannan na biyun shine Natanz, sannan ga Isfahan nan ita ce a duka a cikin Iran. Sannan bugu da ƙari, ƙasar Iran ta sanar da cewa ta ɗebe kayayyakinta masu amfani waɗanda suke waɗannan cibiyoyi guda uku. Saboda haka kun ga kenan babu abin da ya shafi duka abubuwansu masu amfani, kawai dai an bambame ƙasar gurin ne. Sannan a ƙarshe, mai son ganin bidiyon wannan harin da aka kai, to yana cikin wannan shafin na Instagram a cikin story, za ku iya zuwa ku kalla, saboda sashi a nan gurin zai iya ja a rufe bidiyon nan. To a ƙarshe dai, a halin yanzu ba san wannan mummunan mataki ƙasar Iran za ta ɗauka ba, kamar yadda a baya ta yi ikirarin cewa matsawar ƙasar Amerika ta kai hari cikin Iran, to tabbas sai ta bi ta bambame sansanin sojin ƙasar Amerika da suke Gabas ta Tsakiya a wasu ƙasashen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan yaƙin fa gabaki ɗaya ba irin fa wanda ake yi ba ne ba, domin zai iya zama abin da duk ɗan adam baya tunani. Ubangiji Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya da daidaito a duka duniya baki ɗaya.